Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na shidda. Wasu irin dogayen igiyoyi ne a gurin nan masu matuƙar ƙwari da kuma ƙarko. Amma dai waɗannan da su ne ake fiddo mutumin da ya faɗa cikin ruwan nan ko? Cewar Muniba tana mai fuskantar Munib. Ni ma abin da na gama sakawa a raina kenan. Motsi suka yi ji alama akwai mutum a wurin. Ƙofa ɗaya tilo da ke gurin wadda za ta sada ka da ƙololon ginin suka bi da ido tare kuma da ja baya. Bayan tulin igiyoyin da ke motsi. Da haka nan suka mai da kallon su. Leƙo kan shi ya fara yi domin ya tabbatar mutane ne ko kuma horo ne suka yi nasarar shigowa gurin. Ganin kan mutum ya sa John ya ba da umarnin a haƙa bindigu. "Ba horo bane ba, mutum ne, kada ku yi harbi," Wilson ya faɗa tare da kuma fitowa hannun shi a sama. Da murmushi John ya tarbe shi. "Ka ce kai ma wannan annobar da kai ta ritsa a nan," cewar John ɗin. "Bari aboki, na ga tashin hankali kaf a ma'aikatan gidan nan sun koma horo, ni ne kaɗai ya rage." Waigowa tare da dimbin sauran abokan tafiyar da ido, sauka idan shi yayi kan Lara. "Shegen kaya, shegen kaya, ashe ke ma ta ritsa da ke. Gona gari bakar ashana. Tauraruwa mai tsutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Wawo, wancan zazzafar ita ma tare kuke?" Ya karasa magana tare da kafe Nur da mugun kallonsa. "Wancan kayan ba taku bace, hasali ma da aurenta," cewar Lara tana kuma kallon yadda Annur ɗin ya haɗa fuska. "Aure ba matsala bace ba, kin gane dai. Waye mijin mu yi ciniki ya bar mini ita, dan da gani ma zazzafa ce, ta tafi da ni ba kaɗan ba." Magana shi ce ta makale sakamakon wani irin wawan bugu da Annur ya gabza ma bakin shi. Babu wata ɓata lokaci jini ya fara zuba. "Mata aure ba haja bace bare a sayar maka. Ban san ko wane ne kai ba, amma kuma kashe zan maka, zan yi maka, ka iya bakinka. Waye kai? Me aka yi aka yi ka? Waye ubanka da kake da zarar taɓa Wilson?" Magana shi ta matuƙar ɓata ran Annur, bai ma san lokacin da ya ɗauke shi da wani irin mari ba, domin bai haɗa iyayen shi da kowa ba. Kokowa ce ta kaure tsakankanin su, ba su taɓa sanin haka Annur yake da zafin zuciya ba, sai yau da ƙyar suka yi nasarar raba su. "Adadin mutane nawa zaka buga saboda wancan mahaukaciyar? Tunda kake baka taɓa faɗa da wani ba, amma kuma yau kai ne da faɗa akan mace, macen ma mahaukaciya. Samunta a rayuwarka ba alkhairi bane, ba ta da wani amfani a rayuwarka." Asad ne ya karasa maganar a cikin tsawa. "Shut up! Ni kake gaya ma wannan maganar? Ni kake kira mijin mahaukaciya? A gaban idona ana neman cin zarafin matata, ni kake gaya ma wannan tafiyar?" Anur ya karasa magana cikin tsawa tare da cakumar kwala Asad ɗin. "Ku bari!" Muniba ta kwala ƙara tare kuma da dafa kanta. "Me kuke so mu koma ne? Me kuke so mu zama? Shin mu ba abu ɗaya muke ba? Wayyo Allah na, kafin ku aikata haka ku fara kashe ni, na roƙe ku." Ta karasa magana tare da zubewa bisa gwiwoyinta tana kuka. Ihun da suka jiyo ne yasa su juya su duka a razani. Wata mummunan halitta ta ja wani soja ta kayar tare da kafa mishi haƙoranta a wuya. Tana tsotsa jinin jikin shi. Kururuwa yake yana harbe-harbe. Ita dai wannan halittar jikinta tamkar na kura, girmanta ba zai wuce na mage ba. Bakinta a yage yake ya rabe gida biyu, sai wani harshe da ya rabu gida uku, wanda kuma da shine take tsotsa jinin mutum in ta yi nasarar ta fasa shi. Fasawa da kaifafan haƙoranta. A kaifinta kuwa zaro-zaro ne. Kafin sa ankare ta yi tsalle ta dira jikin wani shi ma ta fasa cikin shi. Duk wanda suka so harfinta sun kasa, domin kuwa akwai ta da zafin nama. Tsalle take yi tamkar kwaɗo, sai dai kuma ka ji ta a jikinka. Kafin sa ankara ta kashe sojoji biyar, ya rage saura biyar kenan. Harbi suke ta yi ta ko'ina, amma sun kasa kashe ta. Tsalle ta tare da dira jikin Nur da ke ɓoye bayan Annur. Wata fisga ya mata tare da fara kokowa da ita. Kokari take yi ta fasa jikin shi, amma addu'ar da ke bakin shi Allah ya kare shi, ta kasa koda lakatar jikin shi. Bindigar da Munif ya tillo mashi ne ya auna mata ita tare da kuma ta rotsa mata kwalwa, jefar da ita ya gefe tare da miƙewa. Ihun Nur ne ya sa shi juya da sauri. Glass ɗin wurin ne ya ba shi damar hango Nur da aka wulla saman benen, saura kiris ta karasa cikin ruwan. Wata dariyar mugunta Lara ta saki, zuciyarta fal farin ciki. Ihun Muniba ne da ta hango lokacin da Annur ɗin ya daka wani wawan tsallinsa tare da kuma afkawa ƙasar ruwan.
Ganin reshe ya juye da mujiya ne ya sanya Aswad cizon yatsa. Zuciyarta ta hauta farfasa, kenan tare za su mutu da ɗan uwana? Kai, ba zai yiwu ba. In ta kashe Annur, sai na binciko asalin ta kaf, na sa an hallaka su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zai mutu. Anur, kada ka mutu, in ka mutu mi za mu ce mu iyayenka? Muniba ce ta karasa magana cikin kuka. Rike ta Munif ya ganin tana kuma ƙoƙarin dirawa cikin ruwan ita ma. Asad kuwa ko a jikin shi, domin huɗubar da shedan ya mashi ta bi illahirin jikin shi. Ihu take tana ƙoƙarin warce kunnuwanta, tana ƙoƙarin warce hannunta daga rukan da John ya yi mata, ganin tana ƙoƙarin bin bayan Annur. Ba zani bari bari ba zan bari ki mutu ba. In kika bi wancan shashashan, ke ma mutuwa zaki. Ya karasa magana tare da gyara rukon da ya yi malara din. Gaban shi ta zo ta tsaya tare da durƙushewa. Ku taimake ni, ina haɗa ku da girman Allah, ku taimaki rayuwar shi. Ka taimake shi kamar yadda ya ceci rayuwarka a baya. Muniba ta karasa magana cikin kuka, durƙushewa a gaban John ɗin. Tamkar da bango take magana haka John yayi banza da ita, ya kuma ƙyale ta yana mai ci gaba da riƙon Lara. Kamo hannunta yayi tare da tayar da ita tsaye. Ki yi shiru Muniba, Annur jinin mu ne. Na yi maki alƙawarin ko da za ni rasa rayuwata, tabbas za ni taimaka mashi. Daina kuka, share hawayenki. Munib ya karasa magana tare da share mata hawayen da ke ambaliya a fuskarta. Da kekiyar igiyar da ke gefen su ne ya kamo tare da kallon Asad, zani jefa ta bayan mun samu wani karkafan icce mun ɗaure ta. Ka riƙe ta, ka lura da ita, ni zani shiga domin taimakon su Annur. Kallon baka da hankali Asad ɗin ke jifar Munib da shi, amma Munib ɗin baka da hankali. Shi da ya bi bayanta bai san da ya saka rayuwar shi a haɗari ba, sai kai ne da baka son rayuwarka shine zaka bi bayan shi. To ko da kun rasa rayuwarku, in na koma gida babu hannuna a ciki. Ya karasa magana tare da zakuɗa kafaɗa alamun ko a jikin shi. Mamaki gami da al'ajabi su ne suka daskarar da Munif a inda yake tsaye. Asad ne ke faɗar wannan magana da bakin shi, ko dai bai cikin halin hankalinsa ne? Jiya Asad ɗin ya amshe magana, kada ma ka yi tunanin bani da hankali, ras nake cikin hankalina. Su duka kallon su nake cike da matuƙar mamakin wannan sabon hali na Asad. Ganin in suka tsaya sa'in sama tabbas Annur za su iya rasa rayuwarsu ya sa Munif ya yi yunƙurin sulalawa. Riƙe hannun shi da aka yi ne ya sa shi juyowa don ganin mai riƙo shi. Jun ne tsaye yana mashi murmushi, in ka dira ta nan zaka iya rasa rayuwarka. Mu sauka ƙasa, akwai hanya da kuma za ta sada mu da inda ruwan yake. Babu musu suka biyo bayan shi su duka. Murmushi Wilson yayi domin ya san abin da ya sa John ya ce su sauka ƙasa shine kafin duka su sauko tuni waɗannan halittun sun yi kaca-kaca da naman jikin su Annur. Da haka John ne gaba yana wata tafiyar takama wanda dole ne sai ya wuce ne za su mara mashi bayan. Isar shi cikin ruwan da isa da ta sanya ruwan yin tsiri, ya tashi sama sannan ya yo ƙasa. Hasken da ke cikin ruwan garai-garai, kana iya ganin komai. Abin da ya tsorata shi tare da kuma bashi mamaki shine babu Nur, babu alamanta a cikin ruwan. Jan kafar shi da aka yi ne ya sanya shi dawo da shi cikin natsuwar shi. Duk iyakar ƙoƙarin ganin ya ƙwace, amma abin ya ci tura. Jan shi kawai ake ta yi ba tare da ya ga mai jan nashi ba. Numfashin da ya shako kaf yake da gab yake da karewa, shi kuma ya fara hango wasu kala halittu, su ba kifi ba kuma su ba kaguwa ba. Sai da aka kawo daidai inda halittun suke aka sake shi. Yunkurin komawa da ba da yayi ne ya ankarar da halittun. Bakunan su masu kama da ƙofar gari suka buɗe su ga baki ɗayansu tare da nufo shi cikin kuma azababban gudu. Duk da ganin halittun sun yo kanshi, hakan bai tayar mashi da hankali ba, bare kuma ya yi ƙoƙarin ceton rayuwar shi. Face juyawa da yana kallon inda zai hango Nur. Tamkar giwa ta bankaɗe shi haka ya ji an yi gaba da shi. Sai da ya yi katantanwa ya kuma wuntsina, halittun nan ya gani zagaye da shi sun buɗe bakunansu suna kaɗa bindi. Hari suka rinka kawo mashi da nufin ya galgala naman jikin shi. Kafar shi ya riƙa sawa yana kai musu bugu ta ko'ina. Ganin zai bata musu lokaci yasa suka yi mashi rubdugu, suka rinka kartan naman jikin shi. Duk wani ƙarfi da ya rage mashi, ga kuma numfashin shi da ke ƙoƙarin karewa. Cikin zuciyar shi addu'a yake duk wanda ta zo bakin shi. Lokaci ɗaya komai ya tsaya mashi, daga nan kuma bai sake sanin abin da ke faruwa ba. Isowarsu kenan gefen ruwan, suka ci karo da kuma abin da ya firgita tunaninsu. Ɗimaucewa suka yi tare da ja baya. Nuna ta suke yi da hannu, bakunansu na makyarkyara, suka furta "Nur".
Zaune take a gefen ruwan, ta tsira kafafunta cikin ruwan tana wasa da abinta, hankalinta kwance. Hatta Jun sai da ya girgiza da al'amarin yarinyar nan, don haka ja da baya yana tunanin anya ba aljana bace. Ni na tura ta fa da hannuna, kuma na ga lokacin da ta faɗa cikin ruwan. Yowa ya fiddo ta? Ko dai ba mutum bace ba? Aswad ta faɗa a cikin zuciyarta. Dama ke kika tura ta cikin ruwan? Why Aswad, yaushe ne rashin imanin ke kai har haka? Muniba ta faɗa cike da tsantsar mamakin abin da ta aikata. Magana Muniba ce ta dawo da Aswad ɗin daga duniyar tunanin da ta afka, har ta mafarka da kuskuren da ta tafka ɗin. Ashe zancen zucin da take yi ne a fili ya fito. Lara kuwa tsabar bakin ciki tamkar ta haɗiye zuciyarta ta mutu. Tana ganin lokacin da Aswad ta tillo Nur ɗin, amma a ce bata mutu ba. Munib kuwa ya sha mamakin, domin kuwa bai taɓa zaton Aswad za ta iya aikata haka ba. Gashi na wurin zalunci irin nata reshi ya juye da mujiya, dan uwansu shi ya faɗa cikin tarkon, kila ma ya rasa rayuwar shi. Asad ko a jikin shi, domin kuma shi dama ba wani son mahaukaciyar nan yake yi ba. Hasali ma ya tsane ta tun lokacin da Annur ɗin ya zabga ma Aswad tafi. Ihun Lara ne ya ankarar da su Annur ɗin da ya yo saman ruwa tamkar gawa, ƙasar ruwan kuma ga halittun nan suna shawagi. Ganin wannan abu saman ruwa ya sanya Nur miƙewa ta da zubewa ƙasa, tana birgima tare da kuka kamar ranta zai fita. Wata raga suka samu suka jawo Annur tare da kwantar da shi a ƙasa. Jikin shi yayi fari sal tamkar gawar da ta daɗe da mutuwa. Duk wani ƙoƙari da ake yi wa wanda ya faɗa ruwa an yi, amma Annur shiru, bai farka ba. Daga ƙarshe suka fidda rai da ya mutu. Tunda aka fito shi take tsaye kan shi tana kuka cikin ɓacin rai. Lara ta miƙe ta nufi Nur ɗin da bugu ta ko'ina. Bugu take tana kuma kukan kashi Annur da ta yi. Ganin Annur fa ya mutu ya sanya Aswad mara ma Lara baya, suka ci gaba da bugun Nur tamkar Allah ya aiko su. Bugu na rashin imani suke mata da hannu da ƙafafu. Kallo ɗaya za ka yi ka tabbatar da lalle ba ta cikin hankalinta. Faɗuwa ta yi a ƙasa tare da sanya kanta tsakiyar cinyoyinta ta shiru. Ganin wannan sauyi da Nur ta yi bai sa sun ɗaga ma dukkan da dukan da suke yi mata ba. Karab ta riƙe hannun Aswad tare da miƙewa tamkar yunwatacciyar zakin da ya yi satuttuka bai ci abinci ba. Haka Nur ta shaƙe Aswad ta ɗage ta sama, ƙafafunta na wutsilniya. Ganin abin da aka yi ma Aswad ya sanya Lara barin gurin a guje, jiki na ciri. Idanunta sun juye sun yi jajir tamkar garwashin wuta, jijiyoyin kanta sun yi raɗo-raɗo. Kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar da dama Nur ɗin da ba Nur ɗin da ka sani ba ce. Hankalin waɗanda ke gurin ya ɗungunzuma ganin Nur tana nufin wannan ta nufi wannan ruwan da ke kusa da su za ta jefa Aswad. Tari ne ya sarƙe shi lokaci ɗaya ya fara amayar ruwan da ya shaka. Tun kafin ya dawo cikin hayyacin shi, majigin idanun shi suka fara hango mashi abin da Nur ke shirin aikatawa. Rashin ƙwarin jikin shi bai hana shi miƙewa a guje ba, ya nufi Nur ɗin. Gabanta ya sha tare da fara rarrashinta, "Kada ki aikata haka, jiyo ki ga ni ne fa yayanki, yayanki mana. Nur, ki sauke ta mana, za ni goya ki, amma kuma kada ki saka ta cikin ruwan nan, na roƙe ki." Kallon shi take yi da birkitattun idanunta. Fashewa ta da dariya sai kuma ta hau kuka. Jefar da Aswad ta yi da azaba ta sa ta jima da somewa. Sakin ta yake da wuya ya ga ita ma Nur ɗin ta yanke jiki ta some. Wani soja mai shirya surutu ya hau ba Annur labarin abin da ya faru tun bayan suman shi. Cike da ɓacin rai yake kallon Aswad da ta farfado yanzu. A rasa wanda za ta kashe mashi mata sai kuma yar uwar shi. Shin me ke damun Aswad ɗin da take shirin wannan aika-aikan? In an kira ta mahaukaciya ka ji haushi, in an kira ta mahaukaciya ka ji haushi, to ta yi na farko, ta yi na ƙarshe. Ba za mu zauna ta kashe mu ɗaya bayan ɗaya ba. Kai za ka iya ci gaba da rayuwa da ita, mu kuma wannan ita ce magana ta ƙarshe da za ta ƙara haɗa mu a wannan tafiyar. Za mu raba hanya da ku a yanzu, ba sai an jima ba. Asad ne ya kasa magana tare da kamo hannun Aswad suka miƙe. Duk iyakar ƙoƙarin Munib da Muniba na ganin sun hana su tafiya, amma abin ya ci tura, domin bangaje Munib ma suka yi tare da kuma ficewa daga ma'aikatar. Bin su yayi da kallon bakin ciki yana yan uwan shi da tun tasowar su tare suka tashi su ne yau suka rabu da shi suke ikirarin sun bar shi. Ihun da aka fara ne ya katse mashi tunanin da yake yi. Kifayen da ke cikin ruwan ne suka fara yin tsalle suna fitowa tare da cizon duk wanda ya tare gabansu. Wuya suke Wuya suke kama, sai dai kaga sun zuƙe jinin mutum ya san dare. Kafin ka ce me, wurin na ya kaure da harbe-harbe gami da iface-iface. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu wani lafiya.